Wato yaƙi ya ci gaba yayin da Amurka take kaiwa hare-hare cikin Iran, Iran take mai da martani kan ƙawayen Amurka da kuma inda military bases ɗin Amurka yake. So daga cikin abin da ya faru wanda ya ɗan ji hankalin duniya a yau shine wani hari da Amurka ta kai a cikin Iran. Wannan hari ta kai shi ne akan asibitin kansa na ƙananun yara. In ba ku manta ba, kwanaki ta kai hari a makarantar ƙananun yara wanda ya sanadiyar mutuwan yara 100 da 'yan kai. So a wannan karan still ta sake kai hari asibiti na ƙananun yara. Duk lokacin da ka ga ina wallafo maka irin wannan abu, abu ne wanda strategically bai kamata yana faruwa ba. Yaƙi bai kamata yana alakantuwa akan mata da yara da tsofi ba, ka gane? To amma Amurka, ka gan fahimci haka, duk lokacin da kaga ana yaƙi, kaga ana kai wa ƙananun yara irin wannan abubuwan, ka lura how desperate wayannan mutanen suke. Sun matsa akan wani abu da suke so su cimma, ya gagara cimma, shi yasa sai su losing control, kaga sun fara abin da yaƙi ma dokan yaƙi ya hana. Mun ga Isra'ila ta, yanzu Amurka mun ga tana a karo na biyu a cikin Iran. Dan ka fahimci position inda Iran ta manna mutanen nan, suna nan a suna fuskantar ƙalubale, shine gaskiyar magana. Yayin da Donald Trump ya fito yayi barazana ma Iraniyawa akan cewa target ɗinsa na gaba shine power plant, desalination plant, bridges da wasu abubuwa. Wato shi power plant harkan wuta, kamar wuta, cibiyar wutar lantarki kenan, gidan wutar lantarki. Desalination plant wurin tace ruwa, mostly ruwan da suke amfani da shi daga Strait of Hormuz ne, abin da yankin Middle East ma gaba ɗaya. So ruwa ne wanda ba sai an sha ba, sai an tace shi kafin ake yi amfani da shi. So wannan matatan mai da wannan gyara ruwa, matatan ruwan da wannan gyara gyaran da ake mishi kafin a sha, wurin suke so su fasa su saka mutane a cikin ƙalubale, da kuma bridges. So bayan yayi wa Iran barazana, Iran ta fito ta declare, ta ce to duk wa'annan ƙawayen Amurka wanda sanadiyan ku ta zo kuma ku ka bata wurin zama take wannan yaƙin, duk wani abu da aka taba da ya shafi power plant, desalination plant da wani abu, bridges ɗinmu a cikin Iran, dukkan ku sai mun buna ku kuma mun balla muku. Idan aka taba wutan Iran, to dukkan Middle East zai tafi ba wuta. Idan aka taba desalination plant, wurin tace ruwan mu, dukkan ku naku haka za ku tafi, da mu da ku za mu mutu da kishin ruwa. Tun ya hankalin sai tashi, bai kamata Iran ta fito ta yi wannan barazanan ba. Amma su da aka musu barazanan ba ku fito ku yi magana ba, da yake ku hakan kuke so ya faru da su, saboda ku ka kawo su, ku kuke biyan kuɗin yaƙin, kuke mara ma Amurka ba ta ci gaba da yi wa Iraniyawa, su ma za su muku, kuma hankalin ku ya tashi. Yalla koi ko gaskiya ni ban san ko ni mugu ba ne, amma ji nake da ni ne shugaban ƙasar Iran zan jahilci ƙasashen Larabawa. Na rantse da Allah baran tausaya mutane na, zan jahilci, zan murza su. Ba su da tunani, wallahi ba su da tunani. Like ku ga barnan da ake gaga. Just imagine a ce maka yanzu Iran ne ta kai hari asibitin yara a wani ƙasa. Ka fahimci munafurcin ku, hatta ku a Najeriya wasu ku sai sun fito sun ce dama mun gaya muku wayannan mutanen kaza kaza, amma su ana musu kun yi dip kun yi shiru. Allah ya samu dace. Wannan shine abin da yake faruwa. Iran ta yi barazana, idan har aka mata za ta rama. Kuma duk wani abu ba kuma ba ne, Strait of Hormuz ne labai. Strait of Hormuz ne. Amurka ba ta buƙatar dole Iran ta ci gaba da mallakar Strait of Hormuz, saboda ta san ƙarfin da wannan wurin yake nufi idan ya zama mallakin wannan. Kar a gama wannan duka yaƙin Iran ta ci gaba da mallakar Strait of Hormuz. Shi yasa kaga suka canja salon yaƙin, suke so ya zama sabon abu. Sannan Iran kuma tana so a gama wannan yaƙin gaba ɗaya ya zama Strait of Hormuz na hannunta. Shine gaskiyar magana. Za a ci gaba da tattaunawa mu ga yadda abin zai kaya, amma a yanzu lugudan wuta ake, casualties kawai ake, asarar dukiya da rayuka, wanda na gaya muku is inevitable a yaki. Ba na wallafa saboda abu ne da ya zama dole sai ya faru, amma dama abu da ya shafi ƙananan yara da irin wannan, gaskiya bai kamata a ce yaƙi yana shafan su ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Pakistan ta sanar da ƙasar Iran cewa kar ta kuskura ta kai hari Saudi Arabia, saboda suna da yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da Saudi Arabia. Pakistan sun sanar da su cewa the security and the sovereignty of Saudi Arabia is non-negotiable red lines. Suka ce batun ƙasan Saudi Arabia da kuma tsaron ƙasan Saudi Arabia to ba abun wasa ba ne, saboda suna da yarjejeniya, long standing security treaty tsakaninsu da Saudi Arabia. Don haka suna kiran ƙasan Iran akan cewa kar su kuskura su kai hari ƙasan Saudi Arabia, because harin da za su kai ƙasar Saudi Arabia kamar harin da suka kamar sun kai hari a ƙasar Pakistan ne. Sannan kuma sun gargaɗi ƙasar Iran a Houthis, resistance groups nasu na ƙasar Yemen, wato Houthis da suke yaƙi tsakaninsu da sojojin ƙasar Saudi Arabia, akan cewa su yi warning ɗin ƙasan resistance group na pro Iranian groups da wanda ake irin su Houthis, akan su yi gargaɗin su cewa su daina kai hari ƙasan Saudi Arabia, because harin da Houthis suke kawo kamar ƙasan Iran ne take kai hari. Don haka sun gargaɗi ƙasan Iran akan cewa su kula, Ba za su yadda da ƙasan Iran ta kai musu hari a ƙasan Saudi Arabia ba, kaman hari a ƙasan Saudi Arabia kaman hari ne wasu. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Pakistan ta rubuta yarje ko kuma ta yi yarjejeniya tsakaninta da ƙasan Saudi Arabia, inda Saudi Arabia ta biya ta maƙudan kuɗi mai yawa, ta biya ta kuɗi mai yawa saboda ta yi mata tsaro na ƙasanta. Sannan kuma ƙasan Pakistan sun tura jiragen yaƙi J-10C da yawa zuwa ƙasan Saudi Arabia, sannan ta tura sojoji kusan 8,000 ne in ba na manta ba zuwa ƙasan Saudi Arabia akan su kare ƙasan Saudi Arabia daga duk wani harin da zai biyo baya. Watan na ji daɗin abin da Saudi Arabia ta yi a kwanaki. Ta sanar da Iran cewa ba za ta bari sojojin ƙasan Amerika su ƙara amfani da sansanin sojanta ba ko sararin samaniyanta wurin kai hari ƙasan Iran. Ba za ta yadda ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iran har yanzu, tun wannan yaƙin da aka fara yau kwana 6 ko kwana 7, har yanzu ƙasan Iran bata kai hari Saudi Arabia ba, saboda Saudi Arabia ta yi assuring mata cewa wannan karon ƙasan Amerika ba za su yi amfani da sansani ko base nasu, sansanin sojansu ba wurin cille hari zuwa ƙasan Iran. Wannan is a very welcome development. Dama abin da Iran suke nema shine, su Iran ba wai suna yaƙi da ƙasashen Larabawa ba ne, a'a, ba suna yaƙi da ƙasashen Larabawa ne. Ya kamata duk wanda bai fahimta ba ya fahimta daga yau. Abin da Iran suke shine, mu a yanzu banmu da isasshen makami da za mu harba zuwa Amerika, to amma Amerika tana yaƙi da mu, to kuma ku kuma kun ba su sansanin soja da kuma navy base da kuma sararin samaniyan ku wurin kai mana hari, ana kashe yaranmu 'yan makaranta da mutanen ƙasanmu. To mu kuma tun da ba mu da isasshen makamin da zai kai zuwa Amerika, option da ya rage mana, abin da ya rage mana shine mu kai hari a sansanin sojan ku da kuka ba su a ƙasashen ku, mu kai musu hari. Sannan kuma duk wani economic interest nasu, duk wani kamfanoni da yake halaka da ƙasan Amerika da Isra'ila da ke yankinku, da ke ƙasanku, to shi ma bai tsira ba, saboda kun ba su dama suna kai mana hari, shi ma za mu kai hari. Musamman abin da ƙasan Iran ta faɗi a jiya cewa akwai wani dogon building a ƙasan United Arab Emirates wanda yake halaka da Donald Trump, sun gano, sun ce shi ma za su kai mishi hari. Sannan kuma sun ce idan Amerika suka ci gaba da kai da muhimman wurare a ƙasan Iran, to su kuma ba su da option sai dai su kai a muhimman wurare a ƙasashen Larabawa da suka ba da dama ana kai musu hari. Hakan zai sa Larabawa su shiga taitayinsu, su yi tunani, su ce ba ma son Amerika su ƙara kai hari a ƙasashenmu ko a sararin samaniyanku, mu muna so ku bar yankinmu gaba ɗaya. Idan kuka iya tunawa, na gaya muku cewa foreign minister na ƙasan Oman, Al-Busaidi, ya ce lokaci ya yi da za mu canza salon tsaronmu, saboda da muna da tunanin shekara 45 da ya wuce ko 35 da ya wuce cewa ƙasan Iran ita ne matsalarmu a Gabas ta Tsakiya, amma yanzu mun gano cewa matsalarmu ita ne ƙasan Isra'ila, ba ƙasan Iran ba. Allah samu dace.
Kaf faɗin West Asia ba inda ya kai nan gurin girma. Shine cibiyar matattarar bayanai inda Amurka take tattara intelligence na leƙen asiri na wajen da za a kai harare. Duk wasu bayanai da kuka sani, nan ne inda ake tattara duk waɗansu bayanai da suke nan. Kuma wannan gurin ba a ko ina suke ba illa a Gabas ta Tsakiya, a Gabas ta Tsakiya ma a nan Kuwait. To yau kuma Iran ta kawo ƙarshen gurin nan gabaki ɗayan shi, ta yi flatten da shi, ta tarwatsa gurin nan gabaki ɗaya. Yanzu a yanzu haka da nake gaya muku, sojojin Amurka ba su da hanyoyin da za su dinga communicating da 'yan uwan sojoji waɗanda suke rarrabe a nan sansanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A yanzu abin da ke wakana, ko da a ce hare-hare za su zo, za a rarraba hare-hare, to su a junansu ba su da damar da za su gaya wa wani makocin nasu ce musu ga hari nan fa ya zo, ko kuma satellite ta detecting ta ce fa ga wani can fa makami mai linzami nan fa yana ƙoƙarin zai zo inda muke fa. To yanzu ba su da wannan technology din. Yanzu idan duk ta lalata wannan gurin gabaki ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin nasarori da ake samu na mai suna Operation Nasar. Wannan Operation Nasar 2 kenan. Ana samun nasara sosai fiye da ba kwa tunani. Allah ka ci gaba ɗaukar irin ka ci gaba ba su nasara akan azzalumai.
Masu sauraro, a yanzu an tsallake jan layi mai kalar jini a Gabas Tsakiya. Asibitocin yara sun koma filin yaƙi, sannan dakarun Amurka suna fuskantar ruwan bama-bamai na ramuwar gayya daga Iran. Amma kuɗin saurara kaɗan, Babban tashin hankalin ba nan yake ba. Yayin da hayakin bama-bamai ke turnike sararin samaniyar Gabas Tsakiya, a wani lungu na ɓoye Rasha da China suna zaune suna kallon wasan, suna rubuta sabbin darussa, sannan suna kera mahaukatan makamai masu gudu kamar walƙiya, makaman hypersonic wanda babu wani ƙarfin kariya na duniya da zai iya kare shi. Amurka, wadda take ganin ita ce 'yar gabar goshi, yanzu ta durƙusa akan gwiwoyinta a wannan sabon gasar ta makamai. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, za ku iya hutar da aljihunku ta hanyar sauke manhajar Subdata app, wadda ta zo musamman domin sauƙaƙe muku komai a wuri ɗaya. Za ku iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin kira ta wannan manhaja a sauƙaƙe, wato airtime. Haka kuma za ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa da ma BVN duka a application ɗaya. Wani babban abin farin ciki ma shine wannan kamfani yana zaɓar zakakuran masu yawan amfani da manhajar ya musu kyauta duk ƙarshen wata. Za ku iya sauke application ɗin ta hanyar link ɗin da ke comment section. Bari mu fara da Gabas Tsakiya. Masu sauraro, komai ya fara ne a 'yan sa'o'in da suka gabata. A hare-haren da Amurka ta kai a daren jiya, Iran ta zargi Amurka da kai hari kan asibitin yara masu cutar kansa a kudu maso yammacin birnin Ahvaz a ranar 15 ga watan Yuni. Wannan ya sake rura wutar muhawara kan kisan kiyashin da Amurka ke yi wa 'yan adam a ƙasar Iran. Bidiyoyin da ke yawo a yanar gizo sun bayyana irin ɓarnar da aka yi asibitin, wanda a cewar mahukuntan Iran, harin ya lalata wasu sassan asibitin, wanda ya zama dalilin jefa likitoci cikin yanayin gaggawa da rikitarwa cikin ƙanƙanin lokaci. An kwashe sama da marasa lafiya guda 200 masu cutar kansa a guje daga cikin asibitin. Barnar hare-haren Amurkan ba tsaya a nan ba. Jami'an watsa labaran gwamnatin Iran sun tabbatar da cewa a safiyar yau an kuma kai hari kan wani filin jirgin sama a arewa maso tsakiyar ƙasar. Wani jami'i ya tabbatar da cewa an bugi wani ƙaramin gini, sannan wasu gine-gine da dama sun lalace a filin jirgin saman. Ko da yake ba a bayyana asarar rayuka a cikin rahoton ba, amma babbar tambayar da ke tasowa a yanzu ita ce, me yasa Amurka ke son kai hare-hare wuraren fararen hula? Masu sauraro, daga farkon makon da ya gabata zuwa yau, hare-haren Amurka sun zama sanadiyar mutuwar akalla mutum 30 a cikin Iran. Sannan a cewar rundunar sojin Iran, akalla jami'anta guda tara ne suka mutu daga fara hare-haren. Sai dai Amurka ta kare kanta da cewa hare-haren nata na nufin lalata ƙarfin sojin Iran ne da ake amfani da shi wajen yin barazana ga manyan jiragen ruwan da ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz. Amma bayan wannan sanarwar ta Amurka, kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya tura wani gargaɗi mai zafi ga dakarun Amurka, inda ya yi ikirarin cewa yaƙin da suke a yanzu yaƙi ne na tabbatar da wanzuwarsu. Sannan ya bayyana cewa Tehran ba ta neman yaƙi, amma dole ne ta kasance a shirye domin fuskantar duk wani yanayi daga makiya. Ya kara da cewa Iran ba za ta amince da yarjejeniyar MOU ba idan har ba ta amfanar da ita ba. Ga abin da ya ce: "Dole ne mu kasance a shirye a kowane lokaci domin yaƙi. Idan ya zama dole, za mu yaƙi da rayuwarmu domin kare tsaron muradun ƙasarmu. Sannan a ɓangare guda kuma za mu ci gaba da amfani da hanyoyin diflomasiyya domin tattaunawa don cimmawa da ƙarfafa muradun ƙasarmu." Sai dai a ɓangare guda, masu sauraro, rundunar dakarun juyin juya halin musulunci ma ta Iran ta fitar da wani mummunan kashedi kan hare-hare masu zafi da za ta kai idan har Amurka ta ci gaba da kai hare-harenta cikin ƙasar Iran. Ga abin da suka ce: "Ya kamata makiyanmu da ba san komai ba su san cewa a wurinmu lokacin ɗaukar matakin gaggawa ba lokaci ba ne na sassauci. Duk abin da rundunar sojin Iran za ta gudanar ba zai zama hari na daidai wa daida ba. Zai zama hari ne mafi muni kan dakarun Amurka. Hare-haren za su yi zafi, sannan za su yi barna fiye da kowane lokaci. Wutar fushin al'ummar da ba taɓa saduda ba za ta kona duk wani mai wuce gona da iri." Wanda, masu sauraro, a halin yanzu makomar tattaunawar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu na cikin duhu, yayin da ƙasashen ke musayar barazana da mayar da martani. Fargaba tana karuwa kan illar da hakan zai iya jawowa ga fararen hula da kuma muhimman abubuwan more rayuwa a ƙasashen, wanda hakan a yanzu ya riga ya jefa hanyoyin ruwan kasuwanci na duniya tun daga tekun Bahar Maliya, wato Red Sea, da Bab al-Mandab cikin wani matsanancin hatsari. Idan har al'amuran ba su canza ba nan da ɗan wani lokaci, to fa yaƙin zai fuskanci mawuyacin halin da zai iya girgiza kasuwanci, makamashi da zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu duba tseren kera makaman hypersonic da Rasha da China suke yi a yanzu haka. Masu sauraro, Donald Trump ya ɗauka cewa har-haren sama na tsawon watanni 4 za su koya wa Iran darasi. Ya yi zaton cewa jiragen yakinsa za su nuna wa duniya cewa Har yanzu Amurka ita ce babbar ƙasa tilo mai ƙarfin da babu wanda zai iya tunkararta. Donald Trump ya zata cewa har-haren za su tsoratar da abokan adawar Amurka. Amma sai dai, masu sauraro, hakan san bai faru ba. A maimakon haka ma, Rasha da China sun zauna a gefe ne suna sa ido tare da lissafin har-haren sojin Amurka. Sun kalli rahoton yaƙin su, sannan suka tafi gida da darasi mai tsada da suka ɗauka daga filin daga. A cewar rahotanni daga Amurka, Moscow da Beijing sun yanke shawara iri ɗaya. Za su zuba hannun jari kan makamai masu linzami na hypersonic irin wanda Iran take amfani da shi. Wannan darasin ba wai sun koyo shi ba ne daga wajen runduna mafi girma a duniya. A'a, sun koyo shi ne daga ƙasar da da aka raina ta, ƙasar da ta zauna a ƙarƙashin takunkumi, sannan aka maida ita saniyar ware, wato Iran. Wannan yaƙi ya bayyana musu wani abu guda ɗaya a fili. Jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, ana iya kakkaɓo su, amma makaman hypersonic ba su da magani zuwa yanzu, sakamakon yadda suke gudu akan gudun da ya kai Mach 5, wato ninkin gudun sauti sau 5. Suna iya wucewa, sarrafa kansu da fin ƙarfin duk wani tsarin kariya da aka taɓa kerawa a duniya. Kuma wannan shine yasa Rasha da China suka zuba dukkan ƙarfinsu a yanzu domin ganin sun ƙarfafa wannan ɓangaren. Amma bari mu ɗan leka Rasha tukunna kafin mu wuce China. Vladimir Putin yana da fitattun taurari guda biyu a cikin rumbunan makamansa na hypersonic. Ɗaya daga ciki shine Kinzhal, ɗayan kuma shine Avangard. 'Yan makonnin da suka gabata, Putin ya yi bayani a kansu dalla-dalla, yana mai tura wani sako ga makiya. Ga abin da ya ce: "Mun fara aiki kan tsarin makami mai linzami mai cin dogon zango na Avangard a shekara ta 2004, kuma mun fara aiki da shi tun a shekara ta 2019. Daga nan muka kawo makamin hypersonic na Kinzhal mai cin gajeren zango wanda ake harba shi daga sama, wanda shi ma na kan aikin yaƙi tun a shekarar 2017, kuma muna amfani da shi a lokacin yaƙin soji na musamman. Sai dai muna ci gaba da aikin inganta shi sosai a yanzu." Masu sauraro, makamin Kinzhal makami ne da ake harba shi daga sama wanda yake da gudun da ya kai Mach 10, wato sama da kilomita 12,000 a cikin sa'a guda. Sannan ana iya harba shi kan abin da ya kai kilomita 2,000 daga inda aka harba makamin. Kuma tuni Rasha take amfani da wannan makamin akai-akai a yaƙin da take da Ukraine. Makami na biyu kuma a rumbun Rasha shine Avangard, wanda wannan shine makami mafi sauri a faɗin duniya baki ɗaya. Yana iya yin gudun da ya kai Mach 20, wato kilomita 25,000 a cikin sa'a guda. Masu sauraro, wannan fa yana nufin babu wani tsarin kariya a faɗin duniya da zai iya kare wannan makamin. Wannan ya maida Avangard ya zama wani babban katin da Putin ke tunƙaho da shi. A cewar Pentagon, Rasha na kera makaman hypersonic guda 100 a kowace shekara, wanda hakan ke nufin zuwa shekarar 2035 za ta iya kera sama da guda 1,000. Amma idan muka tsallaka daga Rasha muka koma China, za mu ga wata babbar falsafa da ƙasar China ke amfani da ita a masana'antunta. Beijing tana da manyan makaman hypersonic guda biyu. Na farko shine Dongfeng 17, wanda yake tafiya da gudun Mach 10 kuma yana iya cin nisan kilomita 2,000. Sannan na biyu kuma shine Dongfeng 26, wanda wannan shine babbar barazanar gaskiya. Makamin yana tafiya a gudun da ya kai Mach 18, wato kilomita 22,000 a cikin sa'a guda. Kuma ana masa wani lakabi mai firgitarwa, The Guam Killer, wato makashin Guam. Saboda makamin zai iya kaiwa har sansanonin Amurka da ke tekun Pacific, musamman tsibirin Guam. Amma abin da ƙasar China ta fi karfafawa shine masana'antarta. A cewar Pentagon, China za ta iya kera makaman hypersonic guda 370 a kowace shekara. Zuwa shekarar 2035 kuma, Beijing za ta iya samun akalla makamai guda 4,000 a cikin shekara 10 masu zuwa. Wato idan aka haɗa jumillar makaman Rasha da na China ɗin, za su iya kaiwa makaman hypersonic kusan 5,000. Wanda, masu sauraro, ba abin mamaki bane Washington ta zama tana cikin tsananin fargaba. Fadar White House ta buga kararrawa saboda Rasha da China sun wuce ta a wannan fagen nesa ba kusa ba. Idan aka kwatanta, Amurka tana da wasu 'yan kalilan ne daga cikin waɗannan makaman. Kuma guda biyun da take da su ma har yanzu ba a kammala shigar da su fagen daga ba, har yanzu suna matakin gwaji ne. Wanda abin bakin ciki ma shine a shekaru 5 da suka gabata an yi gwaji har sau takwas, amma duka babu wanda ya nasara. Masu sauraro, wannan kuma ya mayar da mu kan yaƙin Iran. Rasha da China sun koma gefe suna kallo kamar wasu 'yan kallo a filin ƙwallo. Amma sun gano sirrin raunin Amurka a wannan yaƙin.
Jiragen yaƙi da jiragen lugudan bama-bamai suna da iyaka, suna buƙatar man fetur, kuma suna da buƙatar a sake loda musu makamai. Sannan a gefe guda, duk wani aikin da suke gabatarwa yana jefa rayuwar jirgin cikin hatsari da kuma rayuwar matukin jirgin. Su kuma makamai masu linzami su ne ke kawo barna mai tarin yawan gaske. Suna da saukin kuɗi, sannan suna da matukar kisa, wanda kowa ya ga hakan a fili a yakin da ake da Iran. Tsarin kariyar Amurka na biliyoyin daloli da na Isra'ila wanda ake masa kirari da gunguman karfe duka sun gaza a gaban makamai masu linzami na Iran. Yanzu Amurka ta koyi darasin cewa tseren da take na gina makaman kariya, wato interceptors, kamar tana wani aikin banza ne. A gefe guda kuma, Moscow da Beijing suna ta gina makaman hypersonic marasa magani. Wannan yana iya zama kamar wasu wasanni guda biyu ne daban-daban. Amma idan har yakin Iran shine filin gwaji kafin filin wasan, to lallai Rasha da China sun sayi kujerun alfarma na gaba-gaba inda suke rubuta darussa fiye da kowa. A ƙarshe kuma tambaya shine, shin menene zai biyo baya a wannan rudani na duniya? Shin wannan tartsatsi na wuta zai kawo ƙarshen ƙarfin Amurka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Amurka ta koma tana farmakar ababen more rayuwa. Wannan kai ne, wannan abin Allah wadai ne, wannan abin a masa dariya ne, kuma abin kunya ne a duniya. Kamar Amurka da ke alfahari da soja, kamar Amurka da ke alfahari da kimiyya da fasaha, yanzu ita ce ta kasa yin yaƙi a fagen daga, ta koma har ababen more rayuwa. Meye hikimar ka farmaki wutar lantarki ta ƙasa? Me hikimar ka farmaki asibiti? Me hikimar ka farmaki gada? Lalacewa ce wannan, wannan lalacewa ce, a wannan lalacewa ce, a kai lalacewa ce, a lalacewa ce. Ai idan ba lalacewa ba, yanzu kamar Amurka da ke jin cewa tana da ƙarfi a soja a duniya, ita ce ke farmaka gada, ita ce ke farmaka asibiti, asibitin yara fa, asibitin kansa, lantarki. To alhamdulillah, bayan sun yi abin da suka yi, sun farmaki gadoji, sun farmaki wuraren da suke so su farmaka, na ci gaba da cika alƙawali. Yanzu haka abin da ma za kawai kenan na ce a bari na aza kyamara kawai saboda in yi albishir ga mummunai. Yanzu haka Iran na mai da martani, zazzafan martani. An dirfafi Kuwait, an dirfafi abin nan Dubai, an dirfafi duk wani wurin da kuka sani akwai wasu ababen more rayuwa na ƙasar Amurka a Gabas Tsakiya. To ba musamman abin da zuwa safe za ta yi ba ayan Allah ya zuwa yadda, saboda zuwa yanzu masu sharhi akan al'amurra sun tsaya, an kashe kyamarori, an aje mic, an bari zuwa safe a gami zai yi. Saboda an ce cikin daren nan mai sharhi, akwai wani mai sharhi da na gani ya ce wannan abin da Iran ke yanzu a cikin daren nan, to ba abin da za a kira shi illa a kira shi kawai mu'jiza za a kira shi. Mummunai, ku ci alhamdulillah. Duk idan aka shiga mataki, to sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Duk idan aka matsa, sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Duk idan aka matsa, sai Iran ta gwada cewa tana da Allah. Kuma alhamdulillah muna ganin hakan cewa lalle Iran tana da Allah. Za mu ci gaba da yi Iran addu'a, saboda sun yi barna sosai a cikin Iran, sun karya gadoji, sun kai hari a asibitoci. Ana magana an samu akwai direba da abin ya shafa ya yi shahada, akwai wasu families da abubuwan suka dan shafa. Zuwa yanzu ba a iya tantance barnar da suka yi ba na shuhada da kuma masu rauni. Amma dai abin da muke gaya muku shine zuwa yanzu Iran na can na zazzafan martani wanda duniya ba taɓa gani ba. In Allah ya so ya yarda, zuwa wayewar gari za mu ga, za mu ji daɗi, musulmai za su yi farin ciki, mummune za su yi fara'a. Kuma insha Allahu alamu na gwada cewa ƙarshe ya zo. Daga inda abokin yaƙi ya fara farmakar wuraren more rayuwa, to ƙarshen sojan shi ya ƙare ke. Yanzu ba zai iya fuskantar soja ba, za a iya fuskantar soja ba. Yanzu ta tafi da cewa Amurka za ta iya fuskantar soja a Iran ba, sai ta farmaki wuraren more rayuwa da abubuwan da take ganin cewa za ta iya kasarawa. Saboda haka mu ci gaba da yin Iran addu'a, jamhuriyar musulunci Allah ya taimake ta, su kuma kafirai Allah ya kaskantar da su.
Kai, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamhuriyar Musulunci ta fitar da makamai har guda biyar kala daban waɗanda ba ta yi amfani da su ba. A cikin wannan biyar ɗin, gabaki ɗaya guda ɗaya ta ci gaba da amfani da shi. Waɗanda haɗa da Kheibar, Zulfakar, Shezan da kuma Fata. Wayannan manya-manyan makamai ne waɗanda ba ta taɓa yin amfani da su. A ciki kurin Fata ne ta ci gaba da amfani da shi tun a yaƙin nan da aka yi na February wanda ya tsaya cikin April. Su kaɗai wa shi kaɗai wannan makamai ta amfani da shi, wannan Fata, amma sauran gabaki ba ta yi amfani da su. Yanzu ta fito da su daga cikin arsenal, tana nuna al'ummar duniya cewa fa a wannan daren ko kuma a 'yan kwanakin nan masu zuwa za ta fara amfani da wayannan makaman wajen ladabtar da takwarorin Amurka da suke tallafawa Amurka tana farwa Iran a yanzu haka. Wayannan makaman fa kurin fa gwada su aka taɓa yi fa a fili fa, kurin aka irin illarsu fa. Yanzu wannan an gwada su, farkon gwada su shine wannan karo na farko da za a fara gwada su akan makiyanta da ke cikin sansanin Gabas ta Tsakiya. Duk sanda aka saki a gwada wayannan makaman, mu dai yanzu mun san dai wani illa dai makaman nan za su yi ba, amma mun san irin illar da za su yi, muguwar illa ce, wanda insha Allah an harba su zan zo kawo muku footage ku ga irin illar da irin wannan makaman suke da su. Mu da wannan makaman dama kurin sun taɓa trying ɗin su ne, ba akan al'umma ba, ba akan ko ina ba, kurin su ga irin illar da za su yi, amma ba su taɓa gwada su ba akan inda sansanin makiyar suke ba, sai wannan karo shine karo na farko. Kuma wannan makaman suna daga cikin mugan makamai masu mugun hatsari. Wayannan fa yana daga cikin fa kaɗan daga cikin manya-manyan mugan makamai masu mugun illa da irin ba ta taɓa yin amfani da su sai a irin wannan karan. Yanzu haka akwai irin dubban makamai wanda suke da sunaye kala-kala, har yanzu ba a fito an nuna mana irin ƙarfin illar da suke da shi ba, saboda ai ba komai ne zaka fito ba. Ita fa yanzu ba, ita fa Iran fa yanzu fa tana da arsenal din da nan da shekara 10 ma in kullun za a yi ta harba makami mai linzami ba zai taɓa ƙare mata ba har na tsawon shekara 10. Manya-manyan soji da kwamando duk sun shaida mana irin wannan abu, su fusa a shirye suke ba. Shekara 47 suka yi suna tanadin wannan yaƙin. To don haka Trump duk wani maganganun da yake ta yi, caja kansa yake cewa zai ta bombing din su maza su zo teburin sulhu, duk haukatar da kai shi yake shirin zai yi wallahi. Ko in ce ma tuntun ya da haukacewa, tunda yanzu bayan bacci ne tsatsan bacci, saboda mutanen yanzu a cikin kwakwalwarsa suke bacci.
Jama'a, za ku gana na zo ina dariya a cikin wannan bidiyo. Wato ƙasar Amurka fa ta shiga cikin tsaka mai wuya. Ƙasar Iran ta koma tana wasan kura da ita biyu bayan dawowar yaƙi gadan-gadan. Wato dalilin da yasa na ce ƙasar Amurka ana wasan kura da ita, na yi mamaki a modern warfare da ake takama da su da kayayyakin yaƙi na zamani, aka maida ƙasar Amurka shashasha. An ji cewa ƙasar Amurka ta kai ɗarurrukan hare-hare a target daban-daban sama da 300 da 'yan kai a ƙasa Amurka, musamman a kudancin ƙasar Amurka, wanda take ta ikirarin tana so ta yi a rusa dukkan wani capability, ta degrading ɗin military capability na ƙasar Iran, musamman a island da suke kusa da Strait of Hormuz, ta yadda za ta hana ikon farmakar jirage idan suka zo wucewa. Wallahi tallahi, yanzu nan nake ganin bidiyo cikakke da rahoto ingantacce tabbatacce. Ashe ƙasar Iran raina ma ƙasar Amurka hankali take ta yi, tana ta asara harba makamai a banza. Ashe decoys ta ajiye, decoys kala kala ta ajiye ma ƙasar Amurka. Amurka ta rinka zabga hare-hare akan waɗannan decoys ɗin a banza a wofi. Abin da nake nufi da decoys shine mutum mutumi, ko kuma a ce to mutum mutumi ma zai fi fassara, za ta fi kyau. A ce a zo a aje missile launchers, ka ga tamkar missile launcher ne, mota ce ɗauke da makami, za a harba ta, ɗan lulluɓe ta da ciyayi, sai ka harbo target irin ka tarwatsa ta. Irin wannan decoys ɗin ƙasar Iran ta ajiye su da yawa a gurare da dama, ɗarurrukan gurare. Ƙasar Amurka ta rinka targeting ɗin waɗannan missile launchers ɗin, tana kai farmaki kansu, wanda take ɗauka ai duka waɗannan missile launchers ɗin da su ne ƙasar Amurka take amfani take kai hari akan waɗannan jirage idan suka zo wucewa ta Strait of Hormuz. Na ce an kuma kenan. A farko farkon wannan yaƙin, lokacin da aka fara yaƙin na farko, an yi kwatankwacin haka, an yi ma hoton jirgin sama, kawai suka ɗauka jirgin ne daga su rinka cillo makamai kan waɗannan zane, sai ya zo ya cake ƙasa, kawai sai a ga ashe ai zanen jirgin sama ne, ba ma already jirgin sama ba ne na gaske. To yanzu gashi an ƙara maimaita irin wannan abu, wanda abin da ya tabbatar da decoys ne, za ku ga hoton missile launchers ɗin gashi nan a ciyayi sun lullaɓe shi. Kun san idan missile launchers ne akwai bomb a kai, akwai wasu abubuwa makamantan haka, da explosion ɗin za ku ga ya ƙara ƙamari bayan saukar shi wannan makami.
Amma da zarar missile launcher, da zarar an harbo rocket ya zo ya sauka akan wannan decoys ɗin, za ku ga kawai decoys ɗin ko katako ne ko na makamanci haka kawai ya rushe, babu wani abu na another explosion na cewa mota ce ko kuma bom ne a gurin. Wallahi ashe abin da ƙasar Iran ta ci gaba da yi ma ƙasar Amurka kenan. Ƙasar Amurka ke ta karkarewa, tana ta zabga hare-hare a wannan gefe-gefe, tana cewa ai tana lalata dukkan wani a military equipment na ƙasar Iran da za ta yi amfani da shi ta kai hari akan Strait of Hormuz. Wannan kenan. Abu na biyu, ƙasar Amurka fa ta ce hanyar Strait of Hormuz a buɗe take, amma fa mutane sun yi charko charko, ba a wucewa kwata-kwata. Ƙasar Amurka ta ba da umarni jirage su zo su wuce, jirage sun ce fa ba za su zo su wuce ba. Ma'ana dai a halin da ake ciki a yanzu, Strait of Hormuz totally closed, kowa tsoron wucewa yake ji, bisa ya san abin da zai girba idan ya zo wucewa da jirgin sa, za a kawo farmaki kuma zai iya rasa rayuwarsa, jirgi zai tarwatse da shi. A ƙasa Amurka kenan a wannan fanni. Sai kuma abu na biyu, bai fi awa 1 ba na ga sanarwa sabuwa. Kun san barazana irin wannan mun magaji da jinta. In ba muna ƙoƙarin bayyana muku cewa sabuwa ba ce, wani zai ce to ai dama an yi irin wannan, cewa idan Iran bata miƙa wuya ba a wannan yaƙi, ta buɗe Strait of Hormuz, za mu rugurguza dukkan wani abu da yake infrastructure ne na ƙasar Iran, gadoji, power plant, kamfanoni. Na san wannan dai kun saba ji dama, kamar waƙa ce wannan, an yi ta so ɗaya, an yi ta so biyu, an yi ta so uku. Wannan ma fa yanzu da nake muku magana sabuwa ce. Ya ka ce Strait of Hormuz a buɗe yake kuma jirage su zo su wuce, kuma ka ce idan ba a buɗe Strait of Hormuz ba za ku yi wannan aika-aika? Sai na fahimci ka wannan lamari tafka da warwara ce, ƙarerayi ne na banza da wofi, marasa farko marasa ƙarshe. Amma bidiyon da ya bayyana cikin awa 1 da yake gaya muku ya bayyana shine martanin ƙasar Iran ga ƙasar Amurka akan wannan sabuwar barazana, wanda ta ce a wancan karo barazana da ta yi ba ta aiki ba, wannan karin ma ta ƙara yi. To amma ita kuma Iran ga nata sako shine idan ƙasar Amurka ta farmaki wata gada ko wani kamfani ko wani power plant ko wani infrastructure na ƙasar Iran, to duk wata ƙasa da take da sansanin soja a ƙasar, sansanin sojin ƙasar Amurka, to ita ma power plant ɗinta ne sai ya biya farashi. Ban san ko kun fahimci me nake nufi ba. Yanzu ƙasashen da suke taimaka ma ƙasar Iran, Amurka ko ba sa taimaka mata, in dai da kwai sansanin sojin Amurka a ƙasar ku, to kuma in dai aka kuskura aka farmaki power plant ɗin ƙasar Iran, to kuma naku power plant ɗin yana ruwa. Wannan ƙa'ida ta mun daidai wa daida, na ji daɗin wannan ƙa'ida, daidai ce. Kun ga nan gaba idan a ƙasashen nan suna da hankali, su ba yaƙi suke da wani ba, ba kwa buƙatar sojojin ƙasar Amurka. Idan ba da gaske kuna taimakan ƙasar Amurka ba ne ta cimma muradanta a Gabas Tsakiya, ta ku kore su mana. Da wa kuke yaƙi da kuke buƙatar sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashen ku? Gaskiyar da mutane take musu ya faɗi ko kuma ba sa jin daɗin ta kenan a wannan gabar. Me ya haɗa ƙasar musulmi da sansanin sojin ƙasar Amurka? Me suke yi a cikin ƙasar ku? Ba ku da buƙatar su, masifa da bala'i suke jefa ku. Yanzu jama'a, ku kaddara cewa wannan yaƙe-yaƙen da ake babu sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashen Larabawa nan. Me dalilin da yasa Iran za ta kai hari cikin ƙasashen nan? Babu. Ban sani ba ko mutane suna fahimtar wannan yaren. Ana yaƙi da Iran, da an fara faɗa ta fara kai hari ƙasashen Larabawa. To ina za ta kai hari? An gaya muku tazarar Amurka da Iran muguwar nisan ta wuce hankali. Babu wani makami da ƙasar Iran take da shi a yanzu haka da za ta iya harba shi kai cikin ƙasar Amurka. Nisan shi babu. Ita kanta ƙasar Amurka missile dai ta harbo babu, sai dai ta amfani da intercontinental ballistic missile. Shine za ta iya harbo makami daga ƙasar ta zo ƙasar Iran. To saboda haka ita ƙasar Iran abin da take ɗauka Amurka yanzu sansanin sojin ƙasar Amurka. Kuma da gaske haka ne, duk inda sansanin sojin wata ƙasa yake a ƙasar ku, nan gurin ƙasar wannan ƙasar ne. Yana under control ɗin wannan ƙasar ne, soil ɗinsu ne, suna da cikakken iko da privacy na wannan guri, ko sojojin ƙasar ku ba su da iko samu access na wannan a sansanin nasu. Saboda haka wannan hare-hare da kuga tana kaiwa, dole tana kai shi ne a matsayin tana kai hari ƙasashen Amurka. Kuma yanzu haka duk harin da ƙasar Iran take kaiwa ba fa ta kaiwa infrastructure na waɗannan ƙasashe, ba ruwanta da infrastructure ɗinku, tana kai hari ne akan sansanin sojojin ƙasar Amurka. To amma abin da su ƙasar Amurka suke suna ja ana taɓa infrastructure ɗin wannan ƙasashe shine idan suka ji labarin za a kawo mugun harin da zai tarwatsa sansanin su, sai su gudu su koma cikin hotel-hotel da wasu gurare makamantan haka. Wanda ita kuma Iran in ta samu information sai ta ce za ta kai hari kan waɗannan hotel-hotel ɗin. Kun ga waye janyo muku bala'i? Ku ne. Kuma da kuka ajiye sansanin su fa, sansanin nasu ba wai a banza yake ba. Za a tashi jirgin sama, za a ɓoye jirgi, za a ɓoye drone drone, za a yi amfani da abubuwa da dama da ku kuma za a rusa ƙasar ku da shi ta hanyar wannan ƙasa.
Babu yadda za a yi ina da maƙoci, ga gidana ga gidanka, muna zaman lafiya da kai, amma maƙiyina da yake nema ya kashe ni, ka je ka ɗauko shi ka aje shi a cikin gidanka, ka ce yanzu akwai zaman lafiya tsakanina da kai. Jama'a, waye zai wannan alƙalancin? Ga ka da gida da gidan maƙocinka, ga ka ga nashi, sai wani mutum da yake neman rayuwar ka ruwa a jallo ya kashe ka, kawai sai ka je ka ga maƙocin nan naka ya ɗauko shi ɗungurungum, ya ba shi ma'ajiya, ya ba shi gurin kwana a gidan shi. Kuma kullum ka ji ana wasa wuƙa ƙiƙar ƙiƙar, ka ce to wannan fa mutanen fa ina jin ta kaina za su fara. Ka ga in kana da hankali, in ka tashi da maƙocin da wannan maƙiyin naka da ya kawo, in ka tashi kawai haɗe su za ka gama da su in kana so ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba, wataran za ka farka ko ka ganka a kiyama. To wannan shine gaskiyar da shi wani bai yadda a faɗe ta ba, kuma in ka faɗe ta zai ce a'a, nan kayi rashin adalci, ai ƙasar Iran bai kamata kai hari waɗannan. Ta ina za ka ce haka? Yanzu inda suna kishin kansu, suna kishin addinin su, mutanen nan fa duk abin da ake ma Falastinawa su suke taimakawa ana yi da makamansu da dukiyarsu. Kuma ƙasar da take ma Falastinawa nan abin su suka ɗaure mata gindi. Amma kuma kun ɗauko sansanin sojin waɗannan ƙasashe kun kawo ƙasar ku, ku je ku zuba hannun jari a cikin ƙasashensu. Jama'a, wannan wani irin tufka da warwara ne? Gaskiya fa a faɗe ta komai ɗacinta, a yi haƙuri, haka za a karɓe ta. Ban sani ba ko wani bai gane ba ne yake adawa da abin, amma na san kai ma kana fahimta, za ka sauka daga kan wannan layin. Ba yadda za a yi ina faɗa da mutum yana neman rayuwata, ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka ka ajiye shi, ka ce baka zama maƙina ba. Ƙarya ce. Dolen dole ka zama maƙina. Kuma wani abin takaici, su fa waɗannan ƙasashe, waɗannan mutanen fa ba fa iya maƙiyan ƙasar Iran ba ne kaɗai fa, su kansu ita maƙiyarsu ce. Maƙiyarsu ce, suna ikirarin suna faɗa da ita, suna ikirarin sun yanke diflomasi da ƙasar Yahudu, amma kuma wacce take taimakon ƙasar Yahudu ita ce uwar gijiyarsu. Duk abin da za su yi su faranta mata rai a duniya sai sun yi. Ku duba ƙasar Qatar, jirgin biliyoyin kuɗaɗe ta ɗauka ta ba shugaban ƙasar Amurka, tana rawar jiki. Ƙasar Saudiya sai da ta saka hannun jarin da tun da aka kafa ƙasar Amurka a duniya ba wata ƙasa da ta taɓa saka hannun jari mai girma kamar wannan. Kuma ta ce tana adawa da abin da ake yi a ƙasar Iran, a Palestine. Ta yanke hulɗa da Palestine, amma kuma tana taimakon wacce ita ce take ɗaure ma Yahudawa gindi su yi abin da suka ga dama. Wannan gaɓa ce wasu suke faɗa da Dr. Ahmad Gumi. Na fahimci Dr. Ahmad Gumi 100% akan siyasar duniya. Mutum ne mai matuƙar fikira da basira da sanin ya kamata, mai tsananta bincike. Dr. Ahmad Gumi, duk wanda yake takama da kai ahalin sunna ne, ƙarya kake, ka nuna mai tafiya ahalin sunna. Da Dr. Ahmad Gumi faɗa ne ga marigayi Abubakar Mahmud Gumi. Kuma bacin haka, ƙasar da ita ce ƙasar ahalin sunna number one a duniya, ƙasar Saudiya, a nan ya je karatu. Ita ce a nan ya samu abin ɗin shi, matakin karatu na dakta. Suka sahale masa, lallai ya cika tataccen malami, ya je karantar ko ina a faɗin duniya, kuma medical doctor ne da gaske. Kaga sanin ƙasar, sanin tsarin ƙasar, kishin ƙasar, san ƙasar baka kai shi ba. Amma me yasa Dr. Ahmad Gumi yake faɗa da ƙasar Saudiya? Irin faɗa ne wanda ɗa yake yi, wanda uba ka yake yi da ɗansa. Duk wanda ya ga ɗansa ya ɗauko hanyar lalacewa zai zagi ɗan, zai dake shi. Amma zagi da dukan ɗan nan yana nuna cewa kana ƙin shi ne ya shiga duniya ko ya lalace ko ya mutu? Ba haka ba ne. Kana zagin shi, kana dukan shi ne don ya dawo ya bi hanya madaidaiciya, ya yi abin da ya dace. Kowa ya riga ya san yadda siyasar ƙasar Saudiya ta canza. Ana ta ƙoƙari, ana ta shigo da sababbin abubuwa wanda cin karo da addinin Musulunci ne, wanda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun lokacin yana raye su ya rinka ƙoƙarin kawarwa a cikin garin Makka: bautar gumaka, saɓo, shirka, saɓa ma Allah da abubuwa makamantan haka. Yanzu kuma sai aka samu wata gwamnati, waɗannan abubuwan saboda alaƙarta da ƙasar Saudiya ta rinka dawo da su ɗaya bayan ɗaya. Aka zo aka ce ƙasar Saudiya idan tana so ta zamana cewa ita ba mai tsatsauran ra'ayi ba ce, ba za a zarge ta ba, dolen dole ta bari a rinka yin wasu abubuwa na nishaɗi waɗanda a doka sun saɓa ma shari'a, amma kuma su ana so ta ringa yin waɗannan abubuwan. Da fa ƙasar Saudiya mutum bai isa ya zo da mace a matsayin ba matarsa muharrama ba ya kama hotel ko ya zauna a cikin wannan ƙasa. Aka zo aka buɗe a arenas na wrestling, aka zo aka kambama ƙwallon ƙafa, aka sa Saudiya ta rinka siyo manya-manyan kafaran duniya, 'yan ƙwallo ana kawo su. Yanzu haka aka zo ana nan ana gina wani city da ina ganin a duniya samun city da za a kashe mai adadin wannan kuɗi kamar wannan city ɗin yana da matuƙar wahala. Na manta sunan city ɗin, amma ina tuna insha Allah Zan saka ko a comment section ne, wani ya je rubuta sunan wannan city din, ya je ga kuɗin da ake kashewa za a gina wannan city din, wanda wannan city din zai zama babu shari'a a cikinsa, za a yi dukkan nau'in abin da aka ga dama. Biliyoyin kuɗaɗe ake kashewa a cikin wannan city din. Abubuwa ne da dama da ake yi a ƙasar Saudiya waɗanda cin karo da asalin abin da ƙasar take tafiya a tsarin kai ne, kuma babu wani malami da ya isa ya furta ma gwamnati cewa wannan tsari ta ɗauka ba daidai bane, sai a kama shi a kulle shi. Ƙasar Saudiya ƙulla alaƙa da kafirai waɗanda makiya addinin Musulunci ne. Me ya buƙatar ƙasar Saudiya na kafa sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasarta? Yanzu yaushe musulmin kirki zai mika amanar ransa da dukiyarsa ga kafiri? To wannan sansanin sojin ƙasar Amurka me yake a ƙasar Amurka, me yake a ƙasar Saudiya? To irin waɗannan abubuwan ne Dr. Ahmad Gumi yake ganin ba daidai ba ne, ya kamata a gyara, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. A wasu kawai sai suka fara sa mai ƙahon zuƙa, wai yana yaƙar ƙasar Saudiya. Ka ji tsabar toshewar basira da rashin ƙwaƙwalwa da rashin sanin ya kamata. Wallahi tallahi akan daidai yake, kuma dukkan fahimtarsa akan wannan mas'alar daidai ce, sai dai in kai baka bincike baka san wasu abubuwa ba da suke faruwa akan siyasar Saudiya, amma in ka sani kai ma za ka faɗi gaskiya. To irin waɗannan abubuwan ne aka ji wasu wai yana attacking ɗin Saudiya, wai yana kaza, wai yana kaza. A ɓangaren ƙasar Iran kuma wasu suke ganin wai kamar wai yana goyon bayan 'yan Shi'a ne. Ba fa goyon bayan 'yan Shi'a bane fa. Irin wannan analysis ɗin da kuka mun zo muna yi, muna faɗin irin abubuwan da waɗancan mutanen suke shirya ma addinin Musulunci, amma kuma ƙasashen Larabawa suke taimakan su. To irin haka ne sai wani ya zo ya juya maganganu, ya cakuɗa su, ya mai da su wani abu na daban don yaudar al'umman mutane, ya sa mai baƙin jini. Amma wallahi tallahi tafiyar daidai ce, fahimtarsa daidai ce, haka abin yake. Babu wani buƙatar ka zo kana jujjuya maganganu. Mutanen nan number one goal a faɗin duniya shine su karya addinin Musulunci da Musulmai, shine number one goal ɗinsu. Ba ruwansu da aƙida da kake bi. In dai kana kalmar shahada, suka ji kalmar shahada ce wannan, kana cewa kai musulmi ne, kowane irin musulunci kake, to ba ruwansu, wallahi sai sun ga bayanka. Kuma yanzu ku faɗa min, makaman yaƙinsa a faɗin duniyan nan a kan ƙasa wani ƙasashe ya ƙare? Duk lugudan.